Bismillahirrahmanirrahim. Uwar miji, babi na huɗu. Na ce masa Baba, na ɗan yi shiru. Ya ce ina sauraron ki Ama. Na ce ai ka taɓa gaya min mutum bai iya kaucewa ƙaddarar da Ubangiji ya shiryo masa. Ya ce haka ne. Na ce to ka yi haƙuri ka bai wa Kabiru ni. In Allah bai shiryo mana haka ba, ba zai sawwaƙe wa Kabiru al'amuran shi. In kuwa ya shiryo min wahala to ko ban auri Kabiru ba zan gamu da ita. Ya yi murmushi ya ce shi kenan. Na dawo ɗakina na zauna na sake tsunduma cikin wani tunanin. Ko kaɗan ban san an sallami Kabiru daga wurin aikin da yake rainawar ba, saboda a yanzu saduwa ta yi wuya tsakaninmu. A raina na ce iko sai Allah, wannan fa shi ne ana kukan targaɗe ga karaya ta zo. Na jawo takarduna na ɗauko fallen takarda da biro na rubuta masa wasiƙa kamar haka. Kabiru. Na kira Ɗanlami na ba shi takardar na ce ya yi gudu ya je ya kai wa Kabiru, in ma bai same shi ba to ya tura ta ta jikin ɗakin shi ta shiga, in ya dawo zai ganta. Ya ce min to ya tafi. Washegari da yamma ne Gwaggo na ya amsa kirar da babana ya yi mata. Ta zo cikin fara'arta don ya san dalilin kiran, tunda dama ya yi mata alƙawarin in har ya tambaye ni na gaya masa wanda nake so zai aika a kira ta. A zaton Gwaggo dole dai cikin mutanenta ne zan yi zaɓen. Ban ji abin da babana yake gaya mata ba saboda yanayin bayanin shi ne a tsanake. Sai da ya gama na ji Gwaggo ta ce, i lallai, dama abin da ka shirya yi min kenan, shi ya sa kake ta ja min rai mutane a kan Ama. Eh lallai yanzu ne na san ba ni na haife ka ba. Ta fashe da kuka tana salati. Baba ya ƙara cewa asha asha Hajiya ban so ki rinƙa abin haka. Ni abin da nake so in fahimtar da ke kawai shi ne, kwanciyar hankalinmu ya dogara ga zaman Ama lafiya da mijinta, ba wani abin da za a ba mu ba. Ta ce kai ka yi min shiru ka bar ni in yi kukan baƙin ciki dai da ba ka taɓa nuna min kai ka haifi abinka ba. Ni ba ka zaɓi irin abin da na zaɓar maka irin waɗannan maganganun ba. Zancen banza zancen wofi. Ka ce min wai tun da ya yi tawakkali har wani tawakkali ke gare ta in ban da ɗaurin gindin da ta samu. Allah ya ba da sa'a. Ta shirya ta shiga ɗakina. Ina kwance kan gadona ta ce min tashi munafukar Allah ta'ala. Cin mutuncin da kuka shirya min kenan ke da ubanki, ku watsa min ƙasa a ido ku kunyata ni a cikin jama'a. Wannan ɗan iskan yaron mai jemammen ido kamar zabiya kike so, yana zuwa da 'yar guntuwar rigar shirt ɗinsa sai in ya hango ka ya rinƙa kauce-kaucen hanya, wai shi ga mai ladabi. Daman ni yaron nan kama da munafuki yake yi min. In ce ko farar fatar tashi ce take ruɗar ki. Allah dai ya sa ma bai riga ya lalata ki ba mutuniyar banza da bata san irin halittar da Allah ya yi mata ba. Za ki je ki wulaƙanta kanki ta hanyar baiwa wani banza kanki da bai isa ba. Maza maza ki canza shawara kafin in dawo izuwa kanki, ki ga abin da zan yi da ke. Ta juya ta tafi. Bayan tafiyar ta babana ya fito tsakar gida ya zo ya zauna, suna hira da mahaifiyar shi yana cin gyaɗar da ta soya. Sai Abu ta ce, wannan yarinya fa tana da gaskiya, bai kamata a ƙyale yarinya kamar Ama ta auri ɗan iska ba. Babana ya yi murmushi ya ce, haba inna, yanzu kenan za ki ce Kabiru ɗan iska ne? Talauci ai bai sa mutum ya zama ɗan iska. Uban Kabiru ne kaɗai ya fi ni sanin shi tunda a kan idona aka haife shi. Ban taɓa ganin wani abin da ya yi na rashin mutunci ba, balle in ɗauke shi ɗan iska. Duk tafiya masallaci da nake yi da wuri sallar asuba, wata rana zuwa nake yi in samu yana nan a masallacin. Kuma shekara nawa Malam Rufa'i ya yi zaman jinya, ina ce shi ke riƙe da gidan. Inda duk kuma ya ji an ce mai magani sai ya je ya kai uban shi. Kafin wannan lokacin ai na taɓa ji ki ranar da ya aiko miki da goro kina cewa, yaro mai ƙoƙari, duk nauyin da ke kan shi bai cika sati sai ya aiko min da goro. Abu ta ɗan yi murmushi ta ce, a'a ƙoƙari kam yana da shi. Babana ya ce to kuma an san da haka sai kuma a ce masa ɗan iska ne shi, don kawai ya ce yana son aure. Ni mai yi wa Kabiru aure ne domin zamana a wurin nan ba ni da amini da ya wuce uban shi. Don haka saboda ƙasa ta rufe fuskar Malam Rufa'i, ba zan iya hana Kabiru Ama ba. Abin da ma zan yi ɗaya ne in nuna wa Ama hatsarin auren shi, tunda a yanzu ba shi da aiki. Don tunda duk na kai da son shi na ƙi son ta a kan shi, to amma tunda aure al'amari ne na Ubangiji, ni ma na yarda. Zan kuma ba shi ita, ina kuma yi musu addu'ar Ubangiji ya zaunar da su lafiya, ya kuma rufa musu asiri. Abu ta ce to amin amin. Ina ɗakina na ji abin da babana ya gaya wa Abu.
Farin ciki ya kama ni na yi wa Ubangiji godiya bisa baiwar da ya yi min, ya ba ni mahaifina irin babana, wanda shi kullum mutunci ya fiye masa komai a wurin shi. Tunanin zagin da Gwaggona ta yi mana ya dawo min. Na yi murmushin takaici da na tuna wai Gwaggo ta ce Kabiru kama da zabiya yake yi. Ni dai na san su duka gwanayen nata guda uku, babu mai kyan halittar Kabiru, asali da kuma natsuwa, illa iyaka dai su suna da naira. Kabiru dogo ne santalele fari sal yana da madaidaicin idanuwa. Gashin kan Kabiru kullum a naɗe yake saboda santsin shi. Kusan zan iya cewa ba ya yin sati guda sai ya yi aski. Wani lokaci ni kaɗai cikin zuciyata nakan ce Allah mai yadda ya so. Duba yadda mata suke neman gashi don su yi ado da shi, amma sai ya bayar da shi a inda kullum za a je a biya kuɗi a zubar da shi. Cikin 'ya'yan gidan su Kabiru ne kawai ya yi kama da mahaifinsu, Malam Rufa'i. Babana ya taɓa gaya min cewar shi Shuwa ne daga jihar Maiduguri suka zo, amma har ya rasu irin Hausar Shuwa yake yi. Leɓɓan Kabiru masu faɗi ne yana kuma da haƙora masu tsananin haske. Washegari da daddare na yiwo wanka ina shafa mai cikin shirin kwanciya, Kabiru ya aiko a kira ni. Na ce a gaya masa ina zuwa. Sai da na gama abin da nake yi ya yi jira na kusan na minti 30 sannan na fita. Na ce masa sannu da zuwa. Ya amsa yana tsaye a jikin fulawar da ya saba tsayuwa. Ya ɗago kanshi a hankali ya kalle ni. Ya ce ni na ma rasa abin da zan ce miki Ama. Gaskiya ne da aka ce wai wata kyautar ta fi gaban godiya. Jiya su Baba Yahuza sun zo kiran da Baba ya yi musu. Shi ne da suka koma gida suka kira ni ɗakin Baba Zuwaira. Wallahi Ama ni na ɗauka wani abin ne ya faru ya sa suke nema na. Ban taɓa zaton wannan maganar ba ce. Don har bayan da Baba ya ce min kar in gaji in da saurare shi tukunna, ranar da na hango ki kuna tsaye da Tijjani, sai da na ji kamar in silale in gudu, in yi tafiyata. Bai sani ba don in huta baƙin cikin ganin ki da wasu samari da nake yi. Na dai tsaya saboda na san ran shi zai ɓaci in na yi haka. To sai kuma jiya ake gaya mana wai an tambaye ki kin ce ni kike so. Baba ya ce in nemi ɗaki inda zan saka ki. Maganar kayan aure. Kar in takura wa kaina tunda ba na aiki, ran da duk Allah ya hore min sai in yi miki kina gidana. Baba Zuwaira dai kuka ta rinƙa yi amma ni kam wallahi Ama da farin ciki na kashe mutum da ban kawo wannan lokacin ba. Na yi murmushi na ce gara da bai kashewa. Ya ce to, ai ni har yanzu sai in rinƙa jin kamar ba kaya nake takawa ba. Ni da shi muka ɗan yi murmushi. Wata mota ta haske mu. Ta yi fakin can gefe ɗaya. Muna hira da Kabiru. Wani yaro ya zo ya ce min Ama wai ki zo in ji mai waccan motar. Na ce ka gaya masa ina zuwa. Yaron ya juya ya tafi. Kabiru ya ɓata ido ya ce waye? Na ce Alhaji Bilyaminu ne. Ya ce amma kika ce a gaya masa kina zuwa. Na ce in ka tafi sai in je Kabiru. Wulaƙanta mutum bai da amfani, ai kai ma za ka so in rabu da su lafiya. Ya ce to sai dai in jira ki ki je ki dawo amma ba in tafi in bar ki da su ba. Ya kalli agogon hannun shi ya ce 9 saura kwata, ki yi minti 5. Na yi murmushi kawai na tafi. Mun gaisa da Alhaji Bilyaminu sai ya ce min, ni jiya na dawo daga tafiya shi ne na ce bari in zo in ji ko kin gama tunanin da kika ce in ba ki lokaci. Na ce masa ba ka ga gwaggona ba ne? Ya ce a'a ban je ba. Na ɗan yi masa murmushi don kar ya gane akwai wani abu na ce masa, to ai sai ka ganta gobe in Allah ya kai mu ka ji bayani. Yana fara'a ya ce to Allah dai ya sa na yi nasara. Akwai wasu agoguna da na zo miki da su sai goben a kawo miki. Na ce to, na gode Allah ya saka da alkhairi. Ya yi dariya, ai kya bari ki gansu tukunna, kya yi godiyar. Waye wancan ya faɗa yana kallon inda Kabiru yake. Na ce masa ɗan uwana ne. Ya ce to na ɗauka ko irin soyayyar nan ce irin ta 'yan makaranta. Na ce masa a'a. Ya ce to sai goben. Ki dai zauna cikin shiri in na ji bayani mai daɗi dama kin san zan zo in ɗauke ki mu je sayayyar kayan aure. Na ce masa to sai ka zo. Ya tafi ni kuma na dawo wajen Kabiru. Ya kalli agogon hannun shi ya ce minti 7 kika yi. Kin ɗan yi ƙoƙari dai. Ya ɗan yi shiru na wani lokaci saboda 'yar damuwar da ya samu sai kuma ya ce, to amma Ama kalli irin motocin da ake shigowa a zo wajenki. Kin ƙi su kin ce ni kike so. Ni kuma kin san yadda nake, shin ba kya jin tsoron irin canjin rayuwar da za ki samu a gidana in kin zo? Na ce wannan wani iko ne na Allah. Abu guda ɗaya da zan iya tabbatar maka shi ne ina son ka. Son da zai sa in iya zama da kai ko da a dokar daji ne. Saboda haka kar ka ji komai. Ya yi dariya ya ce na gode miki Ama, Allah ya saka miki da alheri. Na ce amin.
Ina son in shiga gida kar Umma ta ce na zauna a waje har dare ya yi nisa. Ya ce to sai da safe ya tafi. Ni kuma na shiga gidanmu. Tun daga wannan ranar kullum sai Kabiru ya zo wajena. Sai a lokacin na gane Kabiru ya daɗe yana wahala a kaina, saboda shi mai tsananin kishi ne. Ba a ɗauki wani lokaci mai tsawo ba babana ya sanya ranar bikina, 1 ga watan ɗaya na sabuwar shekarar da za ta kama. Sanya ranar bikina da mahaifina ya yi da Kabiru ya bai wa kowa mamaki, saboda an san masu aikowa neman aurena, an san irin gatanci da iyayena ke nuna min. Mutane suka ƙara mutunta babana bisa karamcin da ya yi wa Kabiru. Hatta mai anguwa da ɗanshi ke cikin son aurena yana cikin dattawa aminan Malam Rufa'i da suka zo har gida suka yi wa babana godiya. Duk inda aka yi maganar aurena sai an ce Alhaji Umaru ya riƙe amanar da ke tsakanin shi da aminin shi. Ita kuwa gwaggona da ya aika mata da maganar sa ranar bikin, ya kuma ce ta gaya wa mutanen da suka biyo ta wajenta neman aurena, duk wanda yake da wani abu a gidanmu ya aiko a karɓa masa. Zuwa ta yi ta haukace masa ta zagi babana irin zagin da ba zan iya gaya miki ba, saboda girman mahaifina da nake gani. Sati guda kafin bikina Kabiru ya gaya min cewar babana ya kira shi ya tambaye shi halin da yake ciki game da shirye-shiryen biki. Ya yi wa babana bayanin cewar ya sami gida ɗan ƙarami da babu kowa a ciki, ya kama hayar shi gaba ɗaya a Dogon Agogo cikin garin Jos. Wai har babana yana yi masa taɗin mai zai sa ba zai gyara ɗaki guda ɗaya a gidansu ya yi zaman shi ba, sai ya rinƙa ɗauro wa kanshi biyan kuɗin haya. Haka al'amura suka tafi. Muna zaune a ɗakina da daddare, Kabiru yana kan kujera ni ina bakin gado. Babana ne ya ce, idan Kabiru ya zo ya riƙa shigowa har cikin gidanmu. Dama tsayuwa a waje tun daga ranar da Alhaji Maitala ya zo da ɗan koren shi. Ɗan koren Alhajin ya min zagin cin mutunci har yana cewa, wai babana ya aiko su zo su karɓi kuɗinsu to Alhaji ya fi ƙarfin karɓar abin da ya bayar. Don haka in gaya wa babana ya ba mijina kuɗin ya yi jari tunda sun ji an ce ba shi da sana'ar yi. Kabiru ya ce, Ama tun shekaran jiya nake tambayar ki zanin da kike so in saya miki na fitar biki kin ƙi yin magana. Na ce ni ina da zannuwa Kabiru ba sai ka saya min wani zani don fitar biki ba. Ummu ma na ga ta ba da wasu ɗinkuna kuma su ma na san duk nawa ne. Ya ce yau da safe Baba ya ba ni wasu kuɗaɗe, ko da yake ya ce kar in gaya wa kowa. Amma idan na gaya miki ai ban yi laifi ba ko? Na ce ka yi mana ai ya ce kar ka gaya wa kowa. Ya yi murmushi ya ce to shi kenan na yi shiru. Su Kabiru sun yi mini kayan aure cikin ƙwallo mai kayan daɗi, atamfofi turmi huɗu 'yan Kamaru da leshi guda ɗaya. A kan idona gwaggona ta rinƙa tsinewa kayan nan albarka tana cewa, wai kayan auren Ama ne wannan. Yanzu kika fara gani tunda kin san ɗan matsiyata ne tsiyar kika zaɓa. Yarinyar da aka ce ga Makka ki tafi ki dawo a yi miki 19 ta arziki, a yi bikinki kika ƙi shi ne aka kawo miki wannan tsinannun zannuwan. To masu saurare, bari mu.